علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, 1 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1436, wanda wannan rana daidai take da ranar 18 ga watan 6 shekara ta 2015 ta miladiya. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta farko ta wannan wata mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alfurqan a wannan gari na Kano. Allah ya tsare shi da tsarinsa, ya kiyaye shi da mutanen cikinsa da kiyayewarsa. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan mi'adi, ya sake nuna mana wannan haɗuwa mai albarka, haɗuwa domin karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wata mai albarka, watan Ramadan. Allah ya mana ni'ima da ya tsawaita rayukanmu har muka sake ganin wani Ramadan ɗin, waɗansu da yawa ba don tsufa ba, ba don hatsari ba, ba don rashin lafiya ba, don wani sababi, don kawai saukar ajali Allah ya yi ba za su ga wannan mi'adi ba. Mu Allah ya yi mana ni'ima da ya sanya mu cikin waɗanda ya tsawaita ransu kuma ya musu muwafaƙa da samun kyakkyawan aiki. Domin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairukum man tala umuruhu wa hasuna amaluhu, wanda ya fi ku alkhairi shine wanda Allah ya bashi tsawon, wanda ransa ya wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma ayyukansa suka yi kyau. Dan haka duk wanda Allah ya bashi tsawon rai har ya ga Ramadan bayan Ramadan, ya sake ganin Ramadan bayan Ramadan, hakika Allah maɗaukakin sarki ya masa ni'ima mai girma. Don haka muna gode ma Allah jalla wa'ala, mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma bainahuma wa mil ma sha'a min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna lahu 'abd, la mani'a lima a'ta wa la mu'tiya lima mana'a wa la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Muna godiya ga Allah jalla wa'ala akan dukkan ni'imominsa zahira da batina. Allah ya mana muwafaka da sake haɗuwa a wannan wata mai albarka, wannan wata na Ramadan, wanda Allah ya farlanta mana yin azumi a cikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana tsayuwar dare a cikinsa da kusantar Alkur'ani da wato sabunta alaƙa da sabunta sabo da jaddada sabo da ahadi Wato alkawari da wannan littafi mai albarka, Alƙur'ani mai tsarki. Wannan wata wata ne na Alƙur'ani, domin akwai munasaba tsakanin azumi da Alƙur'ani. Kowanne daga cikinsu zai yi ceto a wajen Allah jalla wa'ala. Azumi zai yi ceto, zai ceci mai yinsa a gaban Allah, ya ce Allah na hana shi abinci, na hana shi abin sha, don haka Allah ka bani cetonsa. Alƙur'ani zai ce ya Allah na hana shi bacci da daddare, wato yana tsayuwar dare yana karanta ni, Allah ka bani cetonsa. Sai Allah ya ba ma bawa, ya ba ma Alƙur'ani ceton bawa. Saboda haka kun ga Alƙur'ani da azumi suna da munasaba, kamar yadda kowane wata na Ramadan kafin mu fara tafsiri muke yin muƙaddima akan munasabar karatu yin tafsirin Alƙur'ani da wannan a cikin wannan wata, muke nuna muhimmancinta da kan cewa sunna ce wanda wannan nahiyar ta duniyar musulmi ta riƙe ta, ko muke fatan albarkarta a wannan ƙasa tamu, domin ba kowane ƙasa ne suke da wannan sunna ba ta wato rayar da majalisai a cikin wannan wata na Ramadan da karatun tafsirin Alƙur'ani. Ƙasashe da dama na musulmi ba su da wannan sunnar, kuma abu ne wanda yake ya samo asali a cikin tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa. Manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi ya kasance yana muzakara Alƙur'ani, yana bitar Alƙur'ani tare da mala'ika Jibril. Kullum mala'ika Jibril yana saukowa da daddare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bitar Alƙur'ani tare da shi har ya sauke a cikin wannan wata na Ramadan. Har a shekarar da ajalinsa, shekarar Ramadan ɗinsa na ƙarshe, ya yi sauka har sau biyu tare da Jibril, wanda ya ɗauki wannan ishara ne ga kusantar saukar ajalinsa salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wannan ya nuna wato alaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya sunnata mana keɓantar wannan wata da wato Alƙur'ani. Shi yasa nema Allah Maɗaukakin sarki a wajen bayyana matsayin watan Ramadan sai ya bayyana shi da cewar saukar Alƙur'ani ta kasance a cikinsa ne. Shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Watan Ramadan shine wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, wanda wannan Alƙur'ani shiriya ne ga mutane da kuma wato hujjoji mabayyana da kuma rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Don haka Alƙur'ani, don haka Ramadan yake da alaƙa mai ƙarfi da Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana kusantar Alƙur'ani, kuma magabata na ƙwarai a bayansa ya zamanto wannan shine al'adarsu. A koyaushe mukan ambaci labarukan magabata na ƙwarai tun daga wato musamman waɗanda suka reno a hannun sahabbai, tabi'ai da tabi'u tabi'in da kuma sauran manya-manyan malaman salafun salih, wanda muke yawan muka ambaci irin kissarsu tare da Alƙur'ani a cikin wannan wata. Amma ba wai abin ya tike da su ba ne, mu ma hatta a cikin wannan zamani bayan Allah salihai sun kasance wato suna kusantar Alƙur'ani a cikin wannan wata. Akwai a wani littafi da wani bawan Allah ya rubuta, Shadhal Yasmin fi akhbaril mu'asirin, Shadhal Yasmin fi akhbaril mu'asirin, wanda ya kawo labarin wato mutanen kirki a wannan zamanin namu, waɗanda suke tunatar da mutum da magabata waɗanda suka wuce. Daga cikinsu akwai Ahmad ibn Abdurrahman al-Khudairi, wanda ya mutu a shekara 1405 ta hijira, wato shekara 31 da suka wuce. Ya kasance idan watan Ramadan ya shigo yana soke Ƙur'ani sau 60 a cikin wannan wata. Saboda haka ɗan zamanin nan ne, shekara 31 da mutuwa, shekara 35 da rasuwa. Ya kasance idan Ramadan ya zo, mutumin ƙasar Saudiya ne, yana tattara ya nasa ya nasa ya zo cikin harami na Makka, ya zauna a cikin harami, ba zai fita ba sai ya gama azumin sitta Shawwal. A cikin kwanakin Ramadan ɗin nan yana yin sauka har sau 60 a cikin wannan wata mai albarka.
Akwai daga cikinsu wanda yake ba da labarin yadda suka kasance da Alƙur'ani, kan cewar idan irin tarbiyyar da aka yi musu, daga an yi sallar asuba, yayin da suke sallah a bayan Sheikh Muhammad ibn Ibrahim, muftin Saudiya, malamin Sheikh Abdulaziz bin Baz, suka ce daga an yi sallah asuba sai su gaggawa shiga masallaci. Sheikh Muhammad bin Ibrahim shine liman, ba zai fito ya hau mimbari ba face sun gama sauka Alƙur'ani. In suka fara tilawa daga sallar asuba, kafin fitowar liman sun sauke Alƙur'ani. Wannan bawan Allah shine yake ɗansa yake ba da labarin cewa wataran sun taso daga Riyadh, daga ƙasar Riyadh za su taho Ta'if, tafiyar awa 7 zuwa awa 8. Ya ce ma ɗansa, da Allah ƙyale ni, kai kai tuƙi, ni zan yi tilawa. Ya fara tilawa, ya buɗe Fatiha, kafin su zo garin Ta'if ya yi sauka awa 7 zuwa awa 8. To haka dan muta Alƙur'anin nan har yanzu mutane suna tare da shi. Don haka mu ma lallai mu kusance shi, musamman a cikin wannan wata mai albarka, domin wannan littafi shine shiryarmu, shine rayuwa ga zukatanmu, shine mabuɗinmu na shiga aljanna, shine cetonmu, shine da yake zai ɗebe mana kewa a cikin kabari, abokin zamanmu ne a cikin kabari. Yayin da za mu yi tsawon kwanciya a cikin kabari, abokin hiranmu wanda zai ɗauke mana haso shine Alƙur'ani. Akwai daga cikin bayan Allah wanda a cikin wannan littafi aka kawo ƙissarsa. Ciwon ido ya same shi, sai zuciyarsa sai ya ji tsoro, ya ce to yanzu da wannan ciwon idon da ya same ni, idan na makance fa? Ya ce sai baƙin ciki ya same shi wanda bai taɓa jin wannan baƙin cikin a rayuwarsa ba, cewa idan ya makance bai haddace Alƙur'ani ba, ba zai iya karatun Alƙur'ani ba saboda babu ido, bai haddace shi ba, don haka ba zai iya tilawarsa ba da gaibu da zuciya. Saboda haka ya rabu da Alƙur'ani kenan. Hankalinsa ya tashi, gashi izifi 7 kawai ya haddace. Ya ce sai ya ƙulla kansa a cikin gida, baya fita sai dai idan buƙata ce ta shiga banɗaki ko zuwa sallar jam'i, ba inda yake zuwa. Kwana 21 ya haddace Alƙur'ani. To kun ga irin azama ta musulmi na gaskiya, yayin da imani ya ratsa shi, gaskiyar soyayya ga Allah da littafinsa ta ratsa shi, sai ya zara dantse. In yayi azama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa wannan azama tasa da taufiki. Ka duba ka ga wannan littafi da mutane suke ɗaukan shekara da shekaru, amma alƙawarin Allah ne, Allah ya ce ya sauwaƙe shi ga wato a haddace shi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Saboda haka wannan ba wai kawai ga yara ba ne, hatta ga tsofaffi, hatta ga manya. Idan mutum yayi azama da gaske ya fuskanci wannan littafi, Allah Maɗaukakin sarki zai sauƙaƙe shi gare shi. Don haka mu kusanci wannan littafi musamman a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Lallai ya zamanto cewar muna da wurdi na Alƙur'ani. Kuma idan dama muna da wurdi na Alƙur'ani, ya zamanto wurdinmu na Alƙur'ani a cikin Ramadan daban ne. Wurdinmu ya zamanto daban ne, wanda zai zamanto muna kusantarsa ta hanyar yawan tilawarsa da yawan sauraron ma'anoninsa, wanda ɗaya daga cikin hanyoyin shine wato yawan sauraron tafsirin Alƙur'ani. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan Alƙur'ani rayayye ne, rayayye ne. Allah ya kira shi ar-ruh, abin da yake ba da rai. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ya ce haka nan muka saukan maka da ruhi, rai, wato abin da yake ba da rai daga al'amarinmu shine Alƙur'ani. Baka kasance kana sanin menene littafi ba, baka kasance kana sanin menene imani ba, amma mun sanya shi haske da muke shiryar da wanda muka so daga cikin bayinmu da shi. Kuma lallai kai ya Rasulallah mai shiryarwa ne ya zuwa ga tafarkin Allah miƙaƙƙe. To da Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yake shiryar da zukata, don haka ya kira shi ar-ruh.
To ran alƙur'ani rayayye ne, yana rayar da zukata, zuciyar da ta ƙeƙashe, zuciyar da ta zamanto kan cewar ba ta jin wa'azi na gaskiya, Allah yana sanya mata rai da albarkar alƙur'ani ta hanyar sauraronsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da alƙur'ani yake masahabbai tarbiyya, yana musu tarbiyya da shi ta hanyar ya karanta su gare shi a cikin sallah suna jin karatunsa. Yana tsawaita karatun alƙur'ani a cikin sallah in ba wani uzuri ne ya zo ba wanda zai sanya shi ya tausasa ma al'umma, kamar kasancewar ya ji yana ya buɗe sallah sai ya ji kukan yaro, ya san cewar akwai mata masu jarirai sun zo sallah, sai ya takaita sallar saboda tausayi gare su. Amma in banda haka yana yawan karatun alkur'ani a cikin sallah domin zukatan sahabbai su rayu da shi. Ya kasance yana karanta, yana masa sahabbai tarbiyya da alkur'ani da shi yake karantawa akan huduba, akan mimbari wajen huduba. Hudubar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dogon zance bace, yawancin ta karatun alkur'ani ce. Akwai daga cikin sahabbai wata sahabiya da take cewa ban haddace suratu Qaf ba face a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yawan yanda yake karanta ta akan mimbari. Suratu Qaf ita yake karantawa a surat akan mimbari, yake huɗuba da ita domin abin da ta kunsa na bayanin farkon halitta da kuma tashin alkiyama da abin da zai kasance na wato shiga wuta da aljanna, wanda wannan yake zamantowa wa'azi ga mutane. Yana karanta alkur'ani ga mutane ta hanyar karantar da su sura ta alkur'ani, ya karanta su amsa, ya karanta su amsa har su haddace. Shi yasa ne idan suna so su kamanta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da su wani abu mai muhimmanci kamar sallar, kamar addu'ar tahiya, karatun tahiya da kuma addu'ar istikhara, sai su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya mana wannan al'amari kamar yadda yake koya mana sura ta alkur'ani, wato ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa har su haddace. Wanda duk wannan uslubi ne na tarbiyya wanda da shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce a rinƙa yin wa'azi, a rinƙa yi muminai wa'azi da shi. Fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, kai wa'azi da alqur'ani ga wanda yake jin tsoron ban tsoro na narkona da na yi. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce da alqur'ani yake shiryar da mutane, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Allah yana shiryar da duk wanda ya bi yardarsa da wannan alqur'ani ya zuwa ga tafarkan aminci, tafarkan shiga aljanna. Saboda haka alƙur'anin nan albarkarsa tana da tarin yawa, tana da tarin yawa wajen karatunsa, wajen haddasa, wajen neman iliminsa, wajen yaɗa iliminsa, wajen sauraronsa, wajen sanya karatunsa a ji shi a cikin gidaje. Gidaje suna albarka, suna rayuwa da albarkacin karatun alƙur'ani a cikin gidan. Saboda haka mu kusance shi ‘yan uwa, musamman a wannan wata. Kuma wannan abin da muke yi na karatun tafsiri bai kasance ba face ɗaya daga cikin hanyoyin da muke ƙauna, muke fata daga Allah, muke roƙo daga Allah jalla wa'ala a cikin rahamarsa da jin ƙansa da yawan kyautarsa da yawan falalarsa da yawan ni'imarsa, mu ma ya sanya mu mu samu rabo a cikin albarkar wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kamar yadda ya sanya mu ga wannan wata na Ramadan, ya mana muwafaƙa da samun dacewa da yardarsa a cikin wannan wata ta hanyar mai azumi da tsayuwar dare ta fuskar da Allah Maɗaukakin sarki yake so, wanda Allah zai sanya mu cikin waɗanda yake ‘yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe mana fahimtar wannan littafi nasa, ya rayar da zukatanmu da abin da ke cikin wannan da ruhi da ke cikin wannan alƙur'ani a wannan wata da kuma ma a sauran rayuwarmu baki ɗaya, ya ba mu ingantacciyar fahimta, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa. A waccan shekarar mun tsaya a aya ta 44 a cikin suratu Yunus. Ha? Istidraki ne?
To saboda haka yau insha Allahu, yau 1 ga wannan wata na Ramadan 1436, za mu tashi aya ta 45 a cikin wannan sura, Surat Yunus mai albarka. Saboda haka sai mu fara. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Allah jalla wa'ala ya ce wa yawma yahshuruhum, ka tuna ya Rasulallah ranar da Allah yake tara su, ka an lam yalbathu illa sa'atan minan nahar, kai kamar wato ba su zauna ba face sa'a guda ta wuni, ya ta'arafuna bainahum, suna sanin juna a tsakaninsu. Qad khasira alladhina kadhabu bi liqa'illah, lallai waɗanda suka ƙaryata da haɗuwa da Allah sun taɓe, wama kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba. Wannan aya Allah jalla wa'ala yana tunatar da bani Adam wato saurin ƙarewar duniya, gaggawar ƙarewarta, da kuma abinda makoma da kuma yadda za a kasance a makoma, yadda za a kasance a makoma. Domin ita aƙidar ranar lahira tana ɗaya daga cikin abin da wannan sura take tabbatarwa, imani da ranar lahira. Domin imani da ranar lahira shine mabuɗin kyakkyawar alaƙa tsakanin bawa da Allah, shine mabuɗin ikhlasi. Domin za ka yi ikhlasi ga Allah ne saboda kasancewar gare shi za ka koma, kuma idan ka koma gare shi hisabi zai yi maka, kuma idan yi maka hisabi sakamako zai yi maka, kuma sakamakon nan in ma azaba ta dindindin wa in ma ni'ima ta dindindin. To saboda haka imani da wannan shine mabuɗin da zai sa ka kyautata mu'amalarka tsakaninka da Allah. Imani da ranar lahira shine mabuɗin samun takawa, shine zai sa ka zamanto mai kiwo, shine zai sanya ka muraƙabar Allah, kana kiwon Allah, domin kana jin mutuwa koyaushe za ta iya zuwa, kuma idan mutuwan nan ta zo to komawa ne ga Allah. To don haka ake tabbatar da imani da ranar lahira ta uslubi na Alƙur'ani mai shan bamban, wani lokaci da uslubin dalili na hankali, kamar a nuna maka yadda Allah yake rayar da wato ƙasa bayan ƙeƙashewarta da mutuwarta, sai ka kafa hujja da wannan cewar ba abin mamaki ba ne Allah ya rayar da mutane bayan mutuwarsu. Kaga ta fuskar dalilin hankali. Wani lokaci kuma ta fuskar dalili na fitra, na asalin halitta, domin Allah ya sanya asalin halittar mutum mai tsoro ne, mai kwaɗayi ne. Saboda haka sai Allah ya rinka ambaton mawaƙif, halaye na tashin alƙiyama, halaye na tsoro da halaye na ni'ima, wanda wannan zai bugi zuciyar ɗan adam. Wani lokaci kuma ta maimaita takaririn, maimaita wannan gaskiyar, a ta maimaita ta ga zuciya, ga kunne, har ya ji ya zamanto ya daina shakka, ya daina kokonto akan cewa wannan ranar mai zuwa ce la mahala. Wajen maimaita wannan sai kaga an zo da hanyar rantsuwa. Rantsuwar nan daga wanda yake shine yafi komai girma, shine Allah, shi da kansa ya rantse, domin mutane su san cewa wannan abin fa gaskiya ne, ba ƙarya bane, ba wasa bane. To Allah maɗaukakin sarki yana ta maimaita mana abubuwan imani da ranar lahira, wanda daga cikin mawdu'in wannan sura kenan, wanda daga ciki akwai wannan ayar ta hanyar tunatarwa. Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tuna a ranar da yake tara su. Kaga sai aka cira Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar shi ba wai wanda za a tara, ba wai shi yana cikin wanda za a tara bane. Maimakon ya ce ka tuna ranar da Allah zai tara ku, sai Allah ya ce ranar da Allah zai tara su, domin ya tsayar da shi a makamin gargaɗi, A makamin yana yi ma mutane gargaɗi, domin shi yana da yaƙini a wannan rana. Kuma a matsayinsa, kamar yadda ya ce musu, anan nadhirul uryan, ni wato mai gargaɗi ne wanda yake mai gargaɗin da ba a ƙaryata shi. A Larabawa suna da wannan misali, annadhirul uryan shine wanda yake zama a bayan gari yake dako, yayin da ya ga wato a mayaka sun kawo hari ga wannan gari, yayin da yake ganin sun kawo hari ga wannan gari, sai ya yanka hancin raƙuminsa, ya jiƙa rigarsa a cikin jini, ya cire rigar, ya taho daga shi sai gyauto kawai, da raƙuminsa yana jini, ana ganinsa an san tashin hankali ya gani. To wannan shine ake ce ma annadhirul uryan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ce ma mutanen, sai ya ce anan nadhirul uryan, kuma sun san mai gaskiya ne, baya ƙarya. Saboda haka a matsayinsa na mai wannan gargaɗin, Allah ya tsayar da shi anan, ya ce ka tuna ya Rasulullah ranar da yake tara su. Alhashir shine a tattara mutane daga wurare daban-daban ya zuwa ga wuri ɗaya, wanda abin da zai faru ranar alkiyama kenan. Daga duk inda mutane suke, a cikin ƙasa ko a cikin teku ko a ƙarƙashin dutse aka binne mutum ko a ina ne, Allah zai fito da shi ya tattaro shi daga duk inda suke zuwa ga wuri guda, shine ardul mahshar, ƙasar da ake tashin alkiyama a cikinta. Ƙasa ce wadda za a canza ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sahihi yace yuhsharu nasu ala ardin bayda'a afra ka bayda'a afra ka qursatin naqi. Za a tashi mutane, la alama fiha, za a tashi mutane ranar alkiyama a doron ƙasa wadda take farafat, mai karkata ya zuwa ga jaje-jaje na kamar an yi ƙuna a doron ƙasar. Kai ka ce tankaɗaɗɗen rairayi ne, wato rairayi wanda aka tankaɗe shi babu ko tsakuwa a cikinsa, babu wani dutse ko wani tudu ko kwari wanda mutum zai shiga ya ɓuya. Shimfiɗaɗɗiyar ƙasa ce, a nan za a yi hisabi. Ita ce ardul mahshar. Ardul mahshar, Allah zai canza wannan ƙasar. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, ran da ake musanya ƙasa ba wannan ƙasar ba. To a wannan ƙasar ne Allah zai tattara su. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka tuna a ranar da za a tattara su. Wato tamkar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan sanin, ai ka sani, saboda haka ka tuna da wannan. Kuma tunawar da ake yi ana gaya mana ne mu ma mu tuna wannan rana ita ce a gabanmu, domin afkuwarta kamar abu ne wanda yake tabbas ana Allah yana ba da labarin abin da yake kamar ya riga ya afku. Ya ce ka an lam yalbathu illa sa'atan minan nahar, kamar ba su zauna a cikin ƙasar ba face sa'a guda, minan nahar ta yamma, wato ta wuni, ta rana. A sa'a, abin da ake nufi da sa'a shine juz'i kankani na lokaci, ba ana nufin awa 24 ba, wuni da kwana. Wannan takdirin yanzu ne, amma a Larabci a sa'a ana nufin wato juzi'i ƙarami, juzi'i mai ƙanƙanta na zamani, wanda mu a yanzu muke ɗaukansa kashi ɗaya cikin 24, cikin awa 24 shi muke ɗaukan sa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a maraha ila aljum'a fi sa'ati al-ula fa ka'annama qaddama badana. Wanda ya fito da sassafe ya tafi zuwa ga sallar juma'a a sa'a farko, a awa farko ta ranar juma'a, kamar yayi hadaya da wato a bijimin raƙumi. Kaga yace as-sa'atul ula. Haka nan aka yi tartibin har zuwa as-sa'atul khamisa, har zuwa lokacin da liman zai shigo shine as-sa'atu sadisa. Saboda haka idan ka kasa daga hudowar rana, wanda shine lokacin da ake gudu ake jijjifi, zuwa lokacin zawal da liman yake fitowa, ka kasa shi juz'i shida, to kowane juz'i a wannan lafazin na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sa'a ne. Amma haga juz'i ne kankani tunda bai kai wuni ba.
To ranar alkiyama za su ji ka an lam yalbathu, kamar ba su wuni, ba su zauna a cikin duniya ba, illa sa'atan minan nahar, face wannan sa'ar juzi'i na wato kashi 1 cikin 6 na tsakanin fitowar rana da zawal. Kamar wannan ne haka za su ji. Malamai sun ce wannan allubth ɗin nan, ka an lam yalbathu, kamar ba su zauna ba, ba su zauna a cikin kabari ko a rayuwar duniya baki ɗaya. Waɗansu suka ce wannan miƙidarin rayuwar kabari ne. Za su ce duk tsawon shekarun da suka yi bacci a cikin kabari, yayin da za mu tashi sai mu ɗauka kamar sa'a ɗaya ne kawai muka yi bacci. Waɗansu kuma suka ce a'a, gabaki ɗaya rayuwar duniyar ne, da zaman duniyar da shiga cikin da kwanciyar kabarin, yayin da mutum zai tashi tamkar sa'a ɗaya ne na wuni, haka zai ji. Wanda yake wannan ma'anar shine Alkur'ani yake shaida da shi. Qala kam labithtum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman aw ba'da yawmin fas'alil adin. Suka ce, aka ce musu, mala'iku za su ce ma mutane, kam labithtum fil ardi adada sinin, nawa ne na shekaru nawa kuka zauna a bayan ƙasa, a cikin ƙasa? Kaga zaman cikin ƙasa ya haɗa rayuwa da zaman kabari, dan kabari a cikin ƙasa yake. Saboda haka da rayuwar ƙasa da zaman kabarin, mala'iku za su tambayi mutane rana alkiyama, zaman ku awa nawa ne? Sai su ce labithna yawman aw ba'da yawm, kace wuni ɗaya muka yi ko sashen wuni. Fas'alil adin, ku tambayi masu ƙidaya, su suka sani. Allah ta'ala kuma a cikin ƙarshen suratu Rum yake cewa wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. A ranar da tashin sa'ar alkiyama za ta tashi, mushrikai za su rinka rantsuwa, ma labithu, wato ba ku zauna a cikin duniya ba face sa'a guda, face sa'a guda, haka mujrimai za su ce. Wa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Waɗanda aka ba su ilimin littafi da imani sai su ce ai zaman da kuka yi kun zauna ne a duniya har ranar tashin alkiyama. Amma wannan yana nuni ga wato yadda zaman duniyar yake kamar kiftawa da bismillah, yake saurin karewa, yanda idan ka zo ka tsaya kai tunani a kansa ranar alkiyama, idan mutane suka zauna suke tunani a kansa sai su ga wato bai zamanto wani lokaci mai tsawo ba. Da duk abin da aka yi, duk shagalin da aka yi, duk gumurtsin da ake a duniya, da mutum yake tsammanin babu wata lahira, ai nan ce rayuwar, nan take, in za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba kar ka yi. Duk gabaki ɗaya in aka tashi in mutum ya duba sai ya ga kan cewa ai tamkar wato wuni ɗaya ne kawai aka yi. A cikin wannan wunin ya san wane, ya san wance, wannan uba, wannan uwa, wannan aboki, wannan shugaba, wannan mabiyi, wannan kaza, shine kadai kamar abin da aka yi kenan a duniya. Kuma duk wanda Allah ya bashi duniya, daga baya abubuwa suka zo suka canza masa a rayuwa, haka zai rinka ganin tamkar kamar bai yi ba. In mulki ne, kamar bai yi mulkin ba. In arziki ne, arzikin ya karye, kamar bai yi arzikin ba, kamar bai yi ba, ya manta. To haka Allah ya yi mutum, amma kuma duk da haka mutum ya fi kowa rashin kula da wannan ilimi, ya fi kowa gafala da wannan ilimi, wanda ya isa mutum ya yi izina in ya tsaya ya duba ya ga yadda rayuwa take. Kaga Allah ya baka abin da kake so, amma lokacin da wannan abin ya tafi kamar baka yi shi ba. Saboda haka wannan ya kamata ya zamanto wa'azi a gare ka, kada in ka samu abin da kake so na duniya na jin daɗi ya mantar da kai Allah, domin za ka zo ka rabu da wannan ka dawo ga Allah. Kamar yadda duniyar gabaki ɗayanta da abin da ke cikinta za ka zo ka rabu da ita ka koma ga Allah. Yayin da ka rabu da ita ka koma ga Allah, sai ka rinka ganinta kamar ba komai ba, kamar baka zauna a cikinta ba. To sai Allah ta'ala ya ce qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. To waɗanda haƙiƙa waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah sun yi asara, domin abin da suke tsammanin shine rayuwar duniyar za su ga ba komai bane. A lokacin nan da wannan asarar ba za ta taimake su ba. A cikin wannan halin mutum zai ce a mayar da ni, a mayar da ni, a mayar da ni. Ina ana sa mutum a kabari yana ganin abin da ke cikin kabari, zai yunkuri ya ce a mayar da shi. Ina a mayar da shi, sujadan nan da yake jin nauyin yinta, Ya rinka burin da yana da duniya baki ɗaya zai bayar da ita don yi wannan sujadar. Ba shi da wannan halin, ba wannan dama. To hakika wanda ya ƙaryata haɗuwa da Allah a cikin wannan hali, akwai wanda ya fi shi taɓewa? To kuma kun san wannan sura abin da ta zo ta yi mana bayani kenan akan haɗuwa da wato saduwa da Allah. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha wal ladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'awahumun nar bima kanu yaksibun. Waɗanda suke ƙaryata saduwa da mu, suka nutsu da rayuwar duniya, suka yadda da rayuwar duniya, suka nutsu da ita, kuma waɗanda suke gafala, suke bijire ma ayoyinmu, waɗannan su ne waɗanda suke makomarsu wutar jahannama. To shi ake daɗa nanata mana ƙaryatawa da saduwa da Allah. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu, wa man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'ahu. Wanda duk ya so saduwa da Allah, Allah zai so saduwa da shi. Wanda duk yake kin saduwa da Allah, Allah yana kin saduwa da shi. To wataƙila wannan mutum ya ji sai ya ce to a'a, to wa yake son mutuwa? To san mutuwa in aka ce kuma an san ba za a haɗu da Allah ba, za a haɗu da Allah ba sai an mutu. Nan haka wanda yake son haɗuwa da Allah kaga kenan yana son mutuwa. To an san ko mutuwa ba san ta ake ba. To yaya kenan? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini yayin da mutuwa ta zo masa sai ya duba abin da yake hannun, abin da a kyakkyawan alkawarin da Allah ya masa, sai ya ƙaunar haɗuwa da Allah. To wannan shine wanda yake son haɗuwa da Allah. Kafiri kuwa idan mutuwa ta zo masa sai ya ga irin mummunan makomar da za ta same shi yayin da ya haɗu da Allah, sai ya ƙi haɗuwa da Allah, Allah ma sai ya ƙi haɗuwa da shi. Saboda haka abin da ake nufi raja'i, ƙauna. Waye kuma yake yin ƙauna? Wanda yake yin ƙauna ga haɗuwa da Allah shine wanda ya aiki nagari kuma ya imani ingantacce. To Allah ta'ala ya ce wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba. Abinda suka zaɓa ma kansu wato ba shirya ba ce. Duk irin abin da suke takama da shi na ilimi, na wayewa, na fahimtar rayuwar duniya, na falsafa da sauran abubuwa, ba su zamanto shiryayyu ba yayin da suka karyata da haɗuwa da Allah. Duk da yake ba wannan shine zaka gani a cikin cibiyoyin da ake gani na ilimi ba. A university ba wannan ilimin ake koyarwa ba. Manya-manyan universities za a koyar da dukkan falsafa, za a koyar da dukkan ilimin bincike. To amma ya waɗanda duk suka ƙaryata da haɗuwa da Allah daga cikin wanda suke wannan ilimin ba shiryayyu ba ne, ba su kasance shiryayyu ba. Domin yayin da iliminsu da faɗakarsu da wayewarsu da karatunsu da falsafarsu da tunaninsu bai kai su su yi imani da saduwa da Allah ba, to sun kauce ma shirya. To mu gashi Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe mana wannan shirya, ya miƙa ta a hannunmu, ya ba mu Alƙur'ani. Don haka muka zamanto yayin da muka bi shi muka zamanto shiryayyu. Allah ya tabbatar da mu akan wannan shirya. Na'am.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, kuma idan muka nuna maka sashen abin da muke musu narko da shi, aw natawaffayannaka, ko kuma mu ɗauki ranka, fa ilaina marji'uhum, to makomarsu zuwa gare mu ne kawai. Thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun, sannan kuma Allah mai shaida ne akan abin da suke aikatawa. Wa likulli ummatin rasul, kuma kowace al'umma tana da manzo. Fa idza jaa rasuluhum, idan manzansu ya zo musu, qudiya bainahum bil qist, sai ai hukunci tsakaninsu bil qist, da adalci da gaskiya. Wa hum la yuzlamun, alhali su ba a zaluntar su. Wannan ayar raddi ne Ga mushrikai da suke cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da abin da aka yi musu alkawari. Allah ya ce to idan muka nuna maka sashen abin da muke musu ban tsoro da shi na cewa zai zo musu, in muka nuna maka wato Allah ya saukar da azaba akan masu ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam alhali yana nan ya gani da kansa, idan Allah ya nuna, in Allah ya so ya nuna masa, aw na tawaffayannaka, ko kuma Allah ya ɗauki ransa bai gani ba, to wannan ba yana nufin cewar abin ba zai zo musu ba ne. Fa ilaina marji'uhum, wurin mu za su zo, wurin mu za su zo. Saboda haka ba sai Allah ya kama su a nan duniyar ba sannan al'amarin Allah zai tabbata. An fahimta? Domin waɗansu suna son Allah ya nuna musu aya irin wadda suke so, to shi kuma Allah ya riga ya gama nuna ayoyinsa. Duk wanda bai fahimci ayoyin Allah ta yanda ya nuna ba, ya ce sai shi ta inda yake so, to ba shi ne Allah ba. Allah ya gama nunawa, ka yadda ko kakka yadda ba zai canza al'amarin Allah ba. To shi yasa Allah ya ce da suke cewa ka nuna musu ayoyin ko ka zo masa, ka zo masu da abin da kai musu alkawari da shi. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi adhabin alim. Hajj addu'a suka yi, suka ce ya Allah idan wannan al'amarin gaskiya ne daga gare ka, kai mana ruwan duwatsu daga sama ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Ka ji ƙarfin zuciyarsu. To Allah ya ce idan muka nuna maka sashen abin da muke ba su tsoro, azabar ta zo musu, wanda yake Allah ya yi haka ɗin. Allah ya nuna musu sun gani. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah ya sanya musu wato azaba ta fari, kamar yadda Allah ya sanya ta aya ga mutanen Annabi Yusuf. Allah ya sanya musu fari shekara 7 mai tsanani. Shine yawm fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nasa hadha adhabun alim anna lahum adh-dhikra wa qad ja'ahum rasulun mubin thumma tawallaw anhu wa qalu mu'allamun majnun. Wannan azabar ta zo musu shine yadda sassa ya koma ya zamanto ruwan toka, alamar fari, aka yi yunwa da fari da rashin abinci. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna musu sun gani yaƙin Badar, duk waɗanda suka haɗu wajen izaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu addu'a, ya ce Allahumma alaika bi Uqbata bin Abi Mu'ayth, Allahumma alaika bil Walid bin al-Mughira, Allahumma alaika bi Allahumma alaika bi Amr bin al-Hakam. Duk ya faɗe su su bakwai, ya ƙirga su. Su kansu da suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin wannan addu'ar jikinsu ya ba su, sun san ba za su kare lafiya ba. Dukkaninsu aka kashe su a yaƙin Badar, aka jefa su a cikin rijiyar Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a kansu, ya kira su, ya ce ya wani, ya wani, ya wani, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Kun samu alƙawarin da Ubangijinku ya muku gaskiya? Fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. Domin ni na samu alƙawarin da Ubangiji na ya mun gaskiya ne. Domin Allah ya ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Za a ruguza wannan jama'ar tasu su koma baya suna tserewa ta bayan bayansu. Haka akai. Yace na samu alƙawarin da Ubangiji na ya mun gaskiya. Har Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, kana zance da su alhali sandararru ne matattu. Yace ai ba ku fi su jin magana ta ba. To kaga Allah ya nuna masa. Aw na tawaffayannaka, ko kuma Allah ya ɗauki ranka ya zama to bai nuna makan ba, wato da al'amarin duk ɗaya ne. Fa ilaina marji'uhum, wurin mu za su koma. Ai ba wani waje ba tsere mana za su yi ba. Wace ƙasar za su tafi? Wace ƙasar mutum zai tafi? Zai ce idan mutuwa ta zo masa a sa shi a kumbo Apollo 11 a kai shi wata ya mutu, ko a harba shi ya je Mars ya je ya mutu a can inda mala'iku ba mala'ikan mutuwa ne zai je ya kama shi ba? Ina zai je? Kamar wannan bawan Allah ne da ya zo mutuwa saboda tsoron haɗuwa da Allah ya ce ma 'ya'yansa in ya mutu a ƙona gawar tasa, sannan a samu rana, a samu wani wuni da ake tsananin iska, a je bakin teku a sheƙe tokar, wata ta fada cikin teku, wata ta fada bayan ƙasa.
Yayi haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama Allah zai ce ma teku, ki tattaro dukkan jikin wannan bawa nawa. Ya ce ma ƙasa, ki tattaro dukkan jikin wannan bawan nawa. Sannan a tattara shi, sannan Allah ya ce ka zamanto wani, sai ya miƙe. Sannan Allah ya tambaye shi ya ce me yasa kai haka ya bawa na? Ya ce wallahi tsoron ka ne ya Allah, tsoron haɗuwa nake da kai. To saboda wannan tsoron Allah ya gafarta masa. Kun ga imani ne ya sanya shi, ya yadda da Allah, ya yadda da Allah. To saboda haka ina za ka je? Shi yasa sai Allah ya ce fa ilaina marji'uhum, makomarsu ya zuwa gare mu ne. Thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun. Sannan kuma bayan gurin mu za a dawo da su, dama can Allah mai shaida ne akan abin da suke rubuta, suke aikatawa, domin ana rubuta komai, kuma Allah mai gani ne, shine zai gaya ma mutum komai, ka aikata kaza rana kaza, ka aikata kaza rana kaza. In ka yi musu shikenan sai a yi rewind, sai a ɗauko record ɗin mala'iku, sai a ɗauko record ɗin mala'iku, kamar yadda kaga da ake, kamar yadda ake da tape. Kun san tape ai ko? Da ba tape ake da shi ba, kawai idan kai in aka yi video aka yi rewind sai a nuno maka komai da komai. To yanzu ba a buƙatar tape, Ba a buƙatar tape yanzu, kawai a chip ne wanda baka ganin sa, shine yake naɗa, yake naɗa, yake naɗa, duk abin da kake yana naɗa, ana ta story. Ba sai hard disk ba ma yanzu, ba iska ake zuwa ba, a cloud ko? A cloud aka ce ake zuwa a ajiye, a cikin gajimare, wai haka aka ce ake duk abin da kai sai ka ajiye a cikin gajimare. Duk wannan ishara ne ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa mala'iku suna ta yi. To bayan cewar za a mai da kai ga Allah, sannan kuma Allah mai shaida ne akan abin da kake aikatawa. To sannan Allah ya ce kowace al'umma tana da manzo, kowace al'umma tana da manzo. Idan manzon su ya zo musu sai a hukunci tsakaninsu da adalci. Wato idan manzo ya zo sai a yanke hanzari, sai a yanke hanzari, sai hukuncin Allah ya zo. Kuma hukuncin Allah da adalci ne, da gaskiya. Wahum la yuzlamun, ba a zaluntar su, ba a zaluntar mutane. Wanda ya bi manzo a yi masa sakayya kyakkyawa, wanda bai bi ba, ba za a ɗauko laifin wani a ɗora masa ba. Kuma wannan ishara ne ga cewar kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki, wato kowace al'umma ya yi mata manzo, kuma ajalinta yake zuwa yayin da Allah ya yi alkawari da wannan manzo, to haka ma wannan al'umma, ita ma wannan al'umma tana da ajali. Sai dai ita wannan al'ummar Allah Maɗaukakin sarki ya yi mata a ni'ima guda ɗaya, shine cewar ba za a yi mata ba za a yi musu uquba da za ta ƙarar da su ba kamar yadda aka yi ma sauran al'ummomi. Domin Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya koya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qur rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qaumi adh-dhalimin. Allah, in dai ka nuna min abinda aka yi musu alkawarinsa da shi, to Allah kada ka sanya ni a cikin azzalimai. Wato idan har zai ga azabar, to azabar ta afku a kansu ban da shi, shi Allah kada ya sanya shi a cikin azzalumai. To sai Allah Maɗaukakin sarki ma ya ce masa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba ba kana cikin su. Azabar da za ta tumbuke su ga baki ɗaya ba za ta zo ba alhali annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan. Shi yasa azabar da ta rinka zuwa sai dai azabar wato koma bayan waccan azabar ta tumbukewa, azaba ta gargaɗi. Wannan al'umma ita ma tana da manzo kuma za a yi mata hukunci, sai dai ta keɓanta akan sauran al'ummomi kan cewar ita ce farkon wadda za a yi ma hukunci ranar alkiyama. Kowace al'umma haka za a yi mata hukunci da annabinta. Amma mu ne na ƙarshe, al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam su ne na ƙarshe, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu al-akhirun as-sabiqun, nahnu al-akhirun as-sabiquna yawm al-qiyama al-maqdi lahum qabla al-khalaiq. Mu ne na ƙarshe amma kuma mu ne marigaya ranar alkiyama, mu ne na farko. Wato al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita za a so mai hisabi, al-maqdi alaihim qabla al-khalaiq, wanda za a yi hukunci, za a yi musu hisabi kafin sauran halitta.
Sai an yi ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam hisabi ga baki ɗaya, sun riga sun shiga aljanna, sun daɗe da shiga aljanna, sauran al'ummomi za su shigo, sannan sauran al'ummomin annabawa za su shigo, kamar yadda wannan hadisin ya nuna. Kowace al'umma haka za a yi mata, domin mutane za a yi musu hisabi su shiga aljanna, al'umma al'umma ne. Kuma al'umma ɗin nan ba jinsi ba ne, ba launi ba ne, ba sunan ƙasa ba ne, ba Najeriya ba ne da Amerika da sauransu, wanda yanzu duk muka ƙirƙiro muka mai da su wani abin tsiya. Abin da yake na haƙiƙa shine mabiya annabawa, kowace al'umma da annabinta, wali kulli ummatin rasul, kowace al'umma da manzanta. Wannan shine yake bamu wato shahsiyar mu, identity ɗinmu, asalin identity ɗinmu wanda yake tabbatar da mu waye, su ne abin da za a kira mu da shi ranar alkiyama. Ina al'ummar wannan annabi, sai su fito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an bijirar da al'ummomi gare ni, annabi tare da shi akwai al'umma, annabi tare da shi akwai mutum ɗaya, ya zo duk wa'azin da ya mutum ɗaya ne kawai ya yarda da shi. Annabi akwai ‘yar jama'a kaɗan tare da shi, ba su kai 10 ba. Ya ce sai ya duba sai ya ga wani duhu mai girma, sai ya ce wannan fa, aka ce Annabi Musa ne da mutanensa. Sannan ya duba ya ga wani duhu mai girma, ya sake ganin wani duhu mai girma, ya ce waɗannan fa, aka ce wannan al'ummar ka ce. Duhun wai ba wai baƙaƙe mutane za su fito ba, a'a, yawan taruwar shine yake sanya duhun. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane zai gane al'ummarsa, kamar yanda idan aka samu dawaki baƙaƙe amma aka samu masu fari biyar, mutum zai iya ware su. To haka al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam za su fita da alamomi na hasken wuraren da suke alwala, shine zai mayyaze tasa al'ummar. Allah ya sanya mu a cikinta, Allah ya tashe mu a cikinta. Na'am.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Allah ya ce wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, kuma suna cewa yaushe ne wannan alkawari in kun kasance masu gaskiya. Wato da Allah ya ce fa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum, in muka nuna maka abinda muke musu alkawari ko muka ɗauki ranka, to gare mu za su dawo. To sai suke yin izgili su ce to wannan alkawarin da ake mana yaushe ne idan ku masu gaskiya ne, yaushe zai zo? Irin wannan tambaya, wato tambayar marasa tsoron Allah, tambayar makangara masu ƙaryata annabawan Allah. To amma annabawan Allah, saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na tarbiyya da kamalar ilimi, ba sa raddin wauta da wauta. Idan an musu wauta sai su ce salamun alaikum la nabtaghil jahili, aminci ya tabbata a gare ku, mu ba ma neman masu wauta. To ka duba ka ji yayin da suka faɗi wannan, wani jawabi aka gaya musu? Maimakon a ce musu oh to kuna ƙaryatawa, kuna ƙaryata, ko kuma ka ji an yi zage-zage. A'a, sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam qul la amliku li nafsi darran wala naf'a, ka ce musu ni ba na mallaka ma kaina cuta Wala wata cuta wala wani amfani illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Likulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da ajali, tana da ƙayyadadden lokacinta. Fa idza jaa ajaluhum, idza jaa ajaluhum, idan ajalinsu ya zo, yayin da ajalinsu ya zo, nan ba idan ba ne, domin tabbas zai zo. Shi yasa ba a ce in jaa ajaluhum ba, sai aka ce idza, yayin da ajalin nasu ya zo, la fala yasta'khiruna sa'ata, to ba za a jinkirta su ba koda da sa'a guda, wala yastaqdimun, ba kuma za su gabace shi ba in ajali ya zo. Wannan shine wato ɗabi'ar ajalin Allah. Allah ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi raddi ga wannan wato kangara da mushrikai suke yi da maƙiya addini, maƙaryata annabawa suke da suke cewa yaushe alƙawarin Allah zai zo, ya zo mana in gaskiya ne yaushe zai zo. Wato saboda suna ganin an ce zai zo bai zo ba, an ce zai zo bai zo ba. Har wannan tambaya ce ba ta suna so su san lokacin ba, a'a tambaya ce ta istibadi, ta nisanta shi. To jawabin shine Allah ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya janye sifar an wato a iko akan wani tasarrufi ya mayar da shi ga Allah. Yace ba na mallaka ma kaina wata cuta, ba na mallaka ma kaina wani amfani sai abin da Allah ya so. Domin wannan a hannun Allah yake, domin azabar Allah ne yake zuwa da ita, ai ba annabin ba ne. Saboda haka wani lokaci mai wa'azi zai rinka ganin kan cewar ina ma dai yanzu abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, kamar yadda masu wa'azin Kirista suke so su nuna mutane aya, ba abin da suke so. Saboda haka in ma za su haɗa kai da 'yan dabo ne sai su haɗa kai da su, da masu sihiri ba, domin su nuna yadda za su birge, don su nuna kan cewa wa'azinsu zai ci. Domin shi wannan mara gaskiya haka yake, nema yake yi ko ta yaya sai ya tabbatar da ita. Shi ko mai gaskiya, gaskiya a bayyane take, ko ka karɓa ko ka karɓa, wannan ruwanka. Saboda haka sai Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ne musu wannan ikon yana wajen Allah. Kowace, amma wannan gaskiyar abu shine wato kowace al'umma tana da ajali. Kowace al'umma da kake gani za ta kai ƙoƙolinta, ƙarshen ta zai zo. In ka duba tarihi cike yake da wannan. Haka zalika kowane mutum yana da ajali. Idan ajali ya zo, yayin da ajali ya zo, to mutum ba zai gabace shi ba, ba zai jinkirce shi ba, ba zai ƙetare shi ba. Haka ajalin Allah yake. Komai kuma a rubuce yake. Akwai abu kissoshi da dama na ban mamaki akan saukar ajali. Na ban mamaki akan saukar ajali. Kaga mutum yana guje ma ajalin nan, kaga ajalin yake tafiya. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya rubuta ma mutum ajalinsa a wani gari, qul ara'aytum, ka ce ku bani labari, in atakum azabuhu, idan azabar Allah ta zo muku bayatan, alhali kuna cikin bacci da daddare, aw naharan, ko kuma da rana, madha yasta'jilu minhu almujrimun, to me mujrimai masu yi ma Allah laifi gaggawar me suke yi da shi? Menene amfanin gaggawar tasu? Domin azabar idan ta zo ba za su samu tsira ba. To menene abin gaggawa, menene abin neman gaggawa da suke yi? A thumma idza ma waqa'a amantum bi, to a sannan ne yayin da zai faru, sannan a sannan ne yayin da zai faru za ku imani da shi. Al'ana, a yanzu ne za ku yi imani. Wa qad kuntum bihi tastajilun, alhali kun kasance kuna yin gaggawa da shi, wato kuna neman gaggawar zuwansa. Wato wannan shine abin da za a gaya musu. Ka san Allah yana ba mu labarin abin da zai zo a gaba, kamar ya afku ne ana ba mu labarin abin da ya riga ya faru, saboda tabbas ɗin abin da zai faru kenan. Abin da zai yayin da uqubar ta zo, a yayin da uqubar ta zo, a lokacin ne mutane za su ce sun yi imani. To sai mala'iku su gaya musu wannan, yanzu ne za ku yi imani, kamar yanda Allah ya ce mala'iku suka ce ma Fir'auna, al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, a yanzu ne za ka yi imani bayan da ka yi ta sako kana cikin mabarnata, yanzu ne za ka yi imani? Fir'auna fa kenan. Thumma qila lil ladhina zalamu, sannan a ce ma waɗanda suka yi zalunci, wato zalunci ta hanyar shirka ko kuma zalunci ta hanyar shiga haƙƙin annabawa, domin ƙaryata annabi shi ma zalunci ne da yake zuwa a mataki na biyu bayan zalunci ga haƙƙin Allah na yin shirka. Zuqu azabal khuld, wannan shine abin da za a ce musu, ku ɗanɗani azabar dawwama, ku ɗanɗani azabar dawwama, wato azaba wadda ba ta ƙarewa, wadda haƙuri baya amfana a cikinta. Ba haƙuri baya amfana don ba za ta ƙare ba, ba za ka ce za ka yi haƙuri watakila ƙarshen ta zai zo ba. Haƙuri ba shi da amfani a cikinta. Ita ce azabar khuld, ɗaya daga cikin sunayen Azabar ranar alkiyama kenan. Ana ce mata azaba ta raɗaɗi, azabar sa'ir, ta wato wuta mai ƙuna. Daga cikin sunayenta azabar khuld, azabar dawwama. A ce musu hal tujzauna illa bima kuntum taksibun, shin ana yi muku sakayya ne face da abin da kuka kasance kuna aikatawa, kuna tsururi? Ma'ana ba a yi muku sakayya da komai face da abin da kuka yi. Wato ayyukanku shine abin da aka yi muku sakayya a kai. To wannan ane mana wa'azi da shi ne don mu tattari, don wato mu tattali, mu san cewa ayyukan nan da muke yi a kansu za a yi mana sakamako. In alkhairi alkhairi, in sharri sharri. Allah ya sanya mu ga kyakkyawa a cikin sakamakon mu ranar alkiyama. Subhanakallahumma bihamdik.